Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna tare da Alhaji Ya'u Mai Wake, a babban supporter na ɓangaren Jamawa na ƙasa gaba ɗaya. A Alhaji Ya'u, yau Ciyaman Ɓamɓarewa ya sa ma marigayi Mamman Raba Gardama ajo don a tallafa ma iyalinsa. A me za ka gaya ma duniya akan wannan batun?
Abin da zan gaya wa duniya akan wannan labari ko kuma wannan biki da Idris Ɓamɓarewa Maraba Yanya Isa, tsakani da Allah, Ɓamɓarewa kulawar shi game da al'amura na rayuwa ta wannan da muka saka mata wannan hidima na gaddan gargajiya yana da yawa. Ya karrama mu, na ji daɗin wannan al'amari na game da maganar sawa Mamman ɗan sayin na ajo na a tallafa ma iyalansa na ci da sha wanda za su yi. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, kuma wannan kulawa da ya Allah ya ba sauran ƙungiyoyi damar yin haka. A taƙaice, a gefen Jamawa, Mamman ina da masoya daban-daban. A gefen Kudawa yana da masoya daban-daban. A gefen Gurmaɗa yana da masoya daban-daban. To misali, idan na zo gefen Jamawa, zan iya kiran Alhaji Umaru Daura, ko ina zan faɗi mutum ɗaɗɗaya ne, sauran ba ma sai na faɗa ba. Haruna ɗan ƙasa ya riga ya yi bayanin su, na saurara a YouTube na gani. To saboda haka ni abin da nake fata, dan girman Allah, makamantansu Aminu Mai Anguwa Gurmaɗa, sai ya kashe Ankare Gurmaɗa, to su gayyaci al'umma na Alhaji Tanko, daraktan magana, makamantansu da sauran ƙungiyoyi ɗan dambe kudu da arewa Gurmaɗa, to kowa ya halarci wannan abu, saboda mi yau gare ka ne gobe ga ɗan uwa. Saboda haka wannan al'amari ajo gagarumin ajo ne, wanda buki ne wanda muke son mu ba da tarihin shi a matsayin masu kulawa da wannan al'amari, wanda kowa zai sha mamaki a ga ɗimbin kuɗi da ɗimbin jama'a waɗanda za a tattarawa a turawa iyalan wannan bawan Allah, ya zama tarihi gare mu. Saboda haka ɗan dambe especially na arewa Jamawa, duk wanda ya san in kana buga in kana bugun ƙasa duk ta buɗe ka shiga, mutum ya shiga, to ka tabbatar da cewa in dai har baka zo gun nan ba, to ba kai halastacce ba. To kuma mu Gurmaɗa da Kudawa muna neman haɗin kansu, saboda mu yanzu game da ƙungiyar dambe, ko ina in dai tallafi ya zo, da izinin Ubangiji Allah, gwargwadon hali na wannan abu da mun ka saka mu za mu iya gwargwadon. Saboda haka duk wani abun da zan faɗa, na ji Haruna ɗan ƙasa ya riga ya faɗe shi. Saboda haka muna gayyatar kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, duk wanda ya samu sarari, don Allah duk ƙaramin 'yan matsala wadda ka san ba ta karata, to ka yi ƙoƙari ka zo gurin don nan muna son wannan abu ya zama tarihi. Shi kuma Idris Ɓamɓarewa da shi da al'ummarsa su Ali Terminator da ke ba shi shawara arziki makamantan haka, to Ubangiji Allah ya sanya masa albarka, kuma Allah ya ƙara arziki, kuma mun ji daɗin haka, kuma shine kulawa. Mu san da sanin cewa wannan al'amari lalle yau gare ka ne gobe da wani dalili. Mamman shine shugaban dambe ƙasa, shugaban damben Najeriya in dai na dambe ne. To saboda haka dan Allah mu nuna haɗin kanmu wanda za mu. Aminu Mai Anguwa kaji, Kashi An Kare kaji, daraktan magana kaji. Saboda haka wannan al'amari mun zura mu Allah ido, mun zura muku ido, ku muke sauraro mu ga menene har yanzu shin yanayin ƙarfinmu nan da muke da shi game da wannan al'amari yana nan, kuna da wannan haɗin kai ko ba shi? To saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya kawo kowa lafiya, ya koma gidansa lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan biki lafiya. Kuma don Allah abubuwan da ke faruwa game da rayuwa ta wannan al'amari a yi haƙuri. Idan mutum ya yi laifi, idan mutum ya yi laifi har ya zo ya ba da haƙuri, ingantaccen hadisi ne, ya yi ladama akan al'amarin nan, to ya kamata a hankura. Idan ba a yi hankuri ba, to akwai abubuwa komi yakan iya faru da mutum.
A Alhaji, idan zai la'akari kana maganan Bahagon 'yan sanda kenan.
Magana shi nake yi.
Oh, to.
Maganar Bahagon 'yan sanda nake yi. Na duba a YouTube, na ga wurare wajen ya kai kala biyar ko shida inda yaron nan ya yi ladama, wanda tun da Bahago yake a zuciya irin tashi, ban taɓa ganin gurin da ya nuna ladama ta yi akan gane kuskuren shi irin wannan. Ya buɗe baki ya ce don girman Allah ya yi haƙuri, ya yi laifi, ya yi laifi, a yi haƙuri a yafe masa. Wanda har ya nuna da cewa ya zo gidan Idris Ɓamɓarewa, ya nuna ma duniya cewa Idris Ɓamɓarewa bai bashi bai nuna mai goyon bayan
Goyon baya.
Ya yi laifi.
Cewa ya yi laifi ba.
Haka ne.
Saboda haka kaga tun da har ya gano haka, to ya kamata tun da ya ba da haƙurin nan a yi haƙuri, gaba da yawa baya ne kaɗan. Kuma ina roƙon ƙungiyoyi na dambe da supporters na jamawa, idan abubuwa ya ga muna da official, idan abu ya faru irin haka a kira official meeting, kowa na da wani duk inda hake ka zo sai a yi zama akan wani, ba illegal a zo a dinga gabatar da abubuwa irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah ba a yawa jama'a adalci ba. Domin me? In an kai ittifaki an ka tattara, wannan ya fitar da nashi kalma, wannan ya fitar da sai mai hukuncin nan aka kira shi an ka zo da shi an ka zauna an ka nuna mai kuskuren shi, idan ya ansa kuskuren shi to falillahi alhamdu. Idan muka ga dama sai mu tsaya da haɗin ƙungiya da haɗin supporters. Ƙungiya ba ta tafiya, kowace irin ƙungiya ce, Wallahi sai da supporters.
Sai da supporter. Haka ne.
Supporters ba sa tafiya sai da ainihin tushen abun nan. Saboda haka daga kan ƙungiya zuwa supporters zuwa ɗan dambe, babu wanda bai da tashi daraja.
Gaskiya ne.
Kowa yana da nashi matsayi.
Gaskiya ne.
Ƙungiya ta isa ta kaɗa kanka ta yi ta ƙungiya ba tare da tushe ba?
Babu.
Kai supporters in ba tushen nan ka zo? Ke ƙungiya idan ba tushen nan za ki kafa wasan?
Ba za ka zo ba. Ba zai yi ba.
To saboda haka ya kamata jama'a mu dinga kulawa da al'amura. Saboda haka ba wani dogon bayani zan yi ba. Duk abin da zan faɗa na gani a YouTube, Haruna ɗan ƙasa ya yi shi, kuma Allah ya saka mai da alheri da sauran jama'a da za su biyo baya.
Amin, amin.
Saboda haka Alhaji Aliyu, na barka lafiya, kuma Allah ya saka Ɓanɓarewa da alkhairi.
Amin, baba.
Ya yi abin a zo a gani, kuma wallahi muna murna da wannan, kuma muna fatan Allah ka tallafa mashi akan wannan tafiya.
Mun gode, mun gode baba. Magana daga bakin Alhaji Ya'u Mai Wake, shugaba. Mun gode baba.